Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan za ku mana uzuri sakamakon tsaikon da aka samu na ƙarasuwar labarin. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda sosai hankalin Mamma ya tashi lokacin da ta ji labarin wai matasan garin sun fito zanga-zangar suna son a bawa Hisham gwamnan garin. Yo ita ko karen hauka ya cije ta, ta ya za ta bari ɗanta ƙwaya ɗaya ya sanya kanshi cikin wannan haɗarin? Hankali tashe ta yi kiran wayar Hisham inda ta ba shi umarnin maza-maza ya baro garin nan ya dawo tunda dai komai ya zo ƙarshe. Abin ma dariya ya ba wa Hisham jin yadda ta ɗaga hankalinta, inda ya mata alƙawarin nan da kwana 2 za su zo da shi da iyayen Lauratu. Jin wannan maganar ya sa Mamma murna da jin daɗi sosai, don Allah ya sani tana masifar tausayin iyayen Lauratu ɗin. Nan ta gaya wa Baffa Sule cewar nan da kwana 2 za su yi baƙi, kakannin Muniba ne za su zo. Ai kuwa shi ma ya yi murna sosai, inda suka fara shirye-shiryen tarbar baƙin nasu. Inda gefe ɗaya Inna Faɗima ta ƙara dagewa sosai wajen gyaran ɗiyarta, don tana son sauke wa Hisham girman kan da ta ga alamun yana da shi a kan ɗiyar tata. A can Lagos kuwa sosai ake shirye-shiryen karrama Hisham da abokan aikin shi tare da ƙarin girma a gare su. Hisham ne zaune a ofis ɗin Sir Huzaifa suna tattaunawa akan ɗimbin nasarar da suka samu. Kamin Hisham ya kalle shi a natse ya fara magana, "Sir, ina da magana fa." "Ok Hisham, ina jin ka." "Sir, maganar ƙarin girman nan, ina ga barin shi za a yi. Don lokaci ya yi da zan ajiye aiki insha Allah." Tun da ya fara magana Sir Huzaifa ya ƙure shi da ido har ya tsaya. Cire glass ɗin fuskar shi ya yi, ya ƙara kallon shi da kyau ya ce, "Hisham, kana cikin hankalinka kuwa? Ka san irin girman damar da kake da ita a yanzu kuwa? Kana son ka yi wasa da damar ka ne?" Girgiza kanshi ya ci gaba da cewa, "A'a Hisham, sam kar ka yi wasa da damar ka. Sau ɗaya dama take zuwa a rayuwa Hisham, kuma barin ka aikin nan ba ƙaramar asara ba ce ga ƙasarmu. Irin ku sun yi ƙaranci a cikin irin nan namu. Na roƙe ka ka yi haƙuri ka janye wannan maganar ko da ba ka ra'ayin aikin nan. To ka yi shi don taimakawa ga mutanen ƙasarka." Shiru Hisham ya yana sauraron shi kafin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ka yi haƙuri sir. Ni kaina ina son aikina fiye da tunaninka, asali ma ba abin da nake so sama da shi a yanzu. Sai dai waɗanda ba sa so na da aikin nan sun fi aikin muhimmanci a guna. Kuma na yi masa alƙawarin zan ajiye shi, don haka ku yi haƙuri. Amma daga yau na ajiye aikin nan insha Allahu gobe zan koma Kaduna. Sai dai zan dawo insha Allah." Jinjina kai Oga Huzaifa ya yi cikin rashin jin daɗi, ya san waye Hisham. Don tun da ya ce ba zai yi ba, to fa ba zai yi ba. Ya ce, "To shi kenan Hisham, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amma ina roƙon wata alfarma ɗaya. Ina son ka ɗage tafiyar nan har nan da kwana 2 saboda za a yi bikin karrama ku da kai da yaranka. Kasancewar kun taka muhimmiyar rawa wajen zankaɗo mana manyan masu laifi irin wannan da suke jin sun wuce hukunci. In ya so daga baya sai ka tafi." "To shi kenan sir, insha Allahu zan yi yadda ka ce." Daga haka suka yi sallama ya bar ofis ɗin. Daga can gidan su Laurat ya wuce, inda ya shaida musu babu zancen tafiyar sai jibi saboda alfarmar da ogan nashi ya nema. Nan suka nuna mishi babu komai, Allah ya kai mu. Bayan kwana 2 aka yi bikin karrama su, inda aka yi wa Asmi da Sir Jafar ƙarin girma da kyaututtuka. Yayin da Hisham ya sami kyautar danƙarerriyar mota da maƙudan kuɗaɗe, inda aka karrama shi cikin girmamawa da sha'awarsa, wanda sanadiyyar haka 'yan sanda da yawa ne suka yi alƙawarin tsayawa kai da fata su yi aiki cikin gaskiya da amana. Washegari ƙarfe 7 a cikin tasha ta yi musu, inda ba ɓata lokaci suka ɗauki hanyar Kaduna. Abba, Umma, Zainab, Laurat ƙarama, sai Asmu da Sir Jafar, wanda shi dama da biyu ya shirya tafiyar nan, don duk yadda zai yi sai ya yi don samun bakin zaren matsalarsa. Tun da abin nan ya faru take kwance ba lafiya, duk ta bi ta ƙare saboda tsabar tunani da damuwar da ta sanya wa kanta.
Gefe ɗaya ga tarin kunyar 'yan uwanta wanda a duk ta banzartar da su, ta kasa taimakon su duk da tana da abin da za ta taimaka musu ɗin. Ta wulaƙanta su duk a kan ruɗin duniya, ita a dole ga matar mai kuɗi kuma mai mulki. Yau ina kuɗin, ina mulkin, wanda take taƙama da shi ina yake? Ta yi nisa sosai cikin tunani Amna ta zauna kusa da ita ta janye mata hannun da ta yi tagumi da shi. Cikin matuƙar damuwa ta fara magana, "Haba Momi, haba Momi, don Allah ki sassauta wa kanki mana. Ni ma ki sassauta min, da wanne zan ji Momi? Da abin da Daddy na ya aikata wanda na san ya bar min mugun tabon da ba na jin akwai wanda zai kalle ni da wani mutunci? Ko da damuwar da kike ciki, ki tausaya min Momi. Na rasa ɗan uwana, na rasa Daddy na, in na rasa ki komai zai iya faruwa da ni. Ki yi haƙuri ki manta da shi Momi, ki rungumi 'yan uwanki tunda ba su nuna miki komai ba." Hawaye ne masu zafi suka wanke mata fuska, cikin muryar kuka ta fara magana. "Amna, dole ne fa na yi kuka. Na shiga damuwa, ki duba ki gani. Yaya Halima uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya amma na banzartar da rayuwarta ita da yaranta. Bayan na san suna buƙatar taimakona. Yanzu ga shi nan duk abin da na yi mata bai sa ta guje ni ba. Ta tallafe ni, ta zauna da ni, ina jin kunyar abun nan sosai a raina Amna." "Haka ne Momi, amma duk da haka dai ki yi haƙuri ki cire damuwar a ranki. Tunda Allah ya sa bata riƙe ki da komai ba." Da ƙyar da ban baki Amna ta samu mominta ta rage damuwar da take ciki, inda gefe ɗaya ta fara bincike a kan Hisham ba tare da sanin kowa ba. Yau tun safe Inna da 'yan matanta suke aikin gyaran gidan, bayan sun gama gyara gidan suka shiga aikin dafe-dafen abinci. Inda Faɗima gwana ce wajen sarrafa abincin gargajiya. Abinci kala biyu ta yi musu masu kyau da ɗaukar hankali, inda ta haɗa musu kunun aya wanda ya ji haɗi sosai da jus na kankana. Bayan sun kammala komai ne suka ƙara gyara gidan sannan suka yi wanka suka shirya. Mamma sai daɗi take ji a ranta musamman in ta kalli Hajar. Yarinyar ta yi masifar shiga ranta. Ita kanta takan jima tana kallon baiwar kyau da zubin halitta da Allah ya yi wa yarinyar. Wanda har take mamakin rashin damuwa da ita da Hisham ke nunawa. Wanda ko mace 'yar uwarta na sha'awarta bare namiji. Ko don ya same ta a arha ne oho. Hajar da Bilkisu da Muniba shadda iri ɗaya suka sanya maroon colour, an yi masu ɗinkin doguwar riga da ya karɓe su. Sosai suka yi ɗas abinsu, duk inda Hajar ta yi Muniba na biye da ita tana yi mata surutu. In ka kalli yadda take nuna wa yarinyar kulawa dole ta burge ka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sanya son ta a zuciyar Mamma. Misalin ƙarfe 5 na yamma motar su ta sauka a cikin garin Kaduna. A kan idon Baffa Sule da Alhassan da Alhussein suka sauka. Wanda su ma suna fitowa Hisham ya arba da su. Murmushin shi mai kyau ya yi musu kamin ya nufi inda suke, yana zuwa ya duƙa ya gaisar da Baffa Sule. Cikin farin ciki da ƙaunar yaron Baffa Sule ke amsawa. Yayin da Alhassan da Alhussein suka haɗa baki wajen cewa sannu da zuwa Hamma Hisham. Cikin murmushi ya dube su don Allah ya gani suna matuƙar ba shi sha'awa. Yana son 'yan biyu sosai inda ya raya a ranshi cewa shi ma Allah ya ba shi 'yan biyu irin haka. Yayin da wata zuciyar ta ce mishi to ta ina za ka sami yara bayan ba ka da mata? Ɗan taɓe bakin shi yana faɗin haka ne fa. Cikin sakin fuska ya amsa musu gaisuwar tasu inda Abba da Umma da Zee su ma suka gaisa da Baffa Sule kafin su ɗunguma zuwa gida. Ke da Allah rabu da ni, tun ɗazu sai damuna kike yi da iya yi. Na ce ba na son kwalliya kin ce sai na yi, yanzu kuma na sa hijab kin ce sai na cire. To ba zan cire ba, ni ba wani miji da nake da shi da za ki dinga takura min. Allah ya sa wannan karon ma in ya zo kar ya jima ya koma ya kuma tafiyar shi kamar wancan karon. Ni wallahi ba na son wannan mugun kallon da yake min, da ganin idanun shi mugu ne. Allah albarkacin Muniba kawai yake ci nake raga mishi. Ina gudun ya mishi rashin kunya ya ɗauke ta ya gudu. Duk maganar da take yi cikin harshen Fulanci take yi. Hararta Bilkisu ta yi ita ma cikin harshen Fulancin ta ce wai ke kam me yasa kike 'yar ƙauye ne? Ta yaya za ki yi kwalliya mai kyau irin haka kuma ki ce za ki ɗauko wani zumbulelen hijab ki saka? To wallahi sai kin cire shi, kuma Hamma Hisham da kike cewa mugu sai na faɗa mishi, kuma yanzu da ya dawo biki za a yi a kai ki can gidansa in ga yadda za ki yi. Ta faɗa ta fusge hijab ɗin daga hannunta ta fita a guje tana yi mata gwalo. Ganin hakan ya sa Hajar binta da gudu ita ma inda suka kwasa suka yi hanyar waje. Wanda hakan ya yi daidai da shigowar Hisham bakinsa ɗauke da sallama.
Sai dai bai ƙarasa ba ya ji an faɗo mishi a jiki. Dukkansu baya suka ja da sauri suna kallon juna. Ganin wanda ta faɗawa ya sa ta zaro duka manyan idanunta. Ta watsa a kan shi wanda suke ɗauke da zallan tsoro da tashin hankali. Ƙarara idonta ya nuna tsananin tsoron shi da take ji. Shi ma kallonta yake yi cike da mamakin sauyawarta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai ganin irin kallon da take mishi ya sa shi jin ba daɗi a ranshi. Iyayenta sun yi mishi dukkan halacci. Sun riƙe shi, sun riƙe 'yar shi, yanzu kuma suna riƙe da maman shi. Sam ba zai so su dinga ganin kamar yana cutar ma yarinyar ba. Ba tare da ya ce komai ba ya zagaye ta ya wuce cikin gidan. Inda dama su Abba sun yi gaba. Sum-sum haka ta wuce cikin dabara ta nufi ɗakinsu ta shige tana sauke ajiyar zuciyar tsoro. Lokacin da Mamma da Umma suka haɗa ido sai hawaye ya ɓalle musu, da sauri suka rungume juna suna kuka mai haɗe da dariya. Sanadin Laurat suka zamo kamar 'yan uwan juna. Umma na son Mamma ne sanadiyyar son da take nuna wa gudan jininta. Kamar ita ce 'yarta ba Hisham ba. Da ƙyar aka samu suka yi shiru inda aka zauna ana gaisawa tare da tambayar juna da kuma jajanta wa juna abubuwan da suka faru. Wanda nan ma sai da matan suka sha kuka tunawa da zaluncin da aka yi masu. Tunda aka nuna musu Muniba a matsayin 'yar Lauratu suka ruɗe da murna da farin ciki. Sai faman rungumar ta suke yi, musamman ma Zee. Ta riƙe yarinyar kamar za ta maida ta ciki, sai faman manna mata kiss take yi a kumatu. Cikin matuƙar shauƙi da ƙaunar yarinyar, sai dai Muniba ta kasa sakin jiki da su, sai rarraba ido take yi a tsakaninsu. Bayan sun huta suka ci abinci suka yi sallar magariba da isha'i ne suka sake sabon zama inda suka dasa sabuwar fira. Wanda a nan ne Mamma ke ba su labarin auren Hisham da Hajar da kuma irin soyayyar da ke tsakanin Hajar da Muniba. Dukkansu sun yi murna sosai da farin ciki, sai dai jikinsu ya yi sanyi da jin irin shaƙuwar da ke tsakanin Hajar da Muniba. Wanda sun san da wuya su sami yadda suke so, wato riƙon Muniba. Musamman ma Umma da Zainab sun ƙwallafa ransu a kan yarinyar don son riƙonta ya dawo hannunsu, su haɗa ta da ‘yar uwarta Laurat. Kwanan su Abba 2 a garin Kaduna suka shirya komawa Lagos, inda su da kansu suka yanke wa kansu shawarar barin Muniba. Don a kwana biyun nan sun ga irin tsananin shaƙuwar da ke tsakanin Hajar da Muniba. Wanda raba su a halin yanzu ba abu ne mai yiwuwa ba sam. Wanda su ma lokaci ɗaya suka ji soyayyar yarinyar ta ratsa zukatansu saboda kulawar da take ba wa 'yar jikallansu. Misalin ƙarfe 6 na safe Baffa Sule da Hisham suka raka su tasha, wanda ba su dawo ba sai da motarsu ta ɗaga, sun tafi cike da kewar Muniba. Bayan sati ɗaya Hisham ya shirya ya koma Lagos, inda duk wata kadara da suka mallaka nashi da na mahaifin shi ya tattara ya siyar da su, sannan ya koma Kaduna, inda ya tambayi Baffa Sule inda zai samu fili mai kyau, yana son ya fara ginin gidan shi a nan garin. Wannan magana ba ƙaramin daɗi ta yi wa Baffa Sule ba, don dama kullum cikin zulumin tafiyarsu yake. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka sama musu makeken fili ya siya a unguwar masu hannu da shuni. Inda cikin sati ɗaya aka baje komai na aiki aka shiga gini ba ji ba gani. Cikin wata 2 sai ga shi gida ya kammala. Gini mai kyau da ɗaukar hankali mai ɗauke da fat biyu, ɗayan flat ne shi ne na Mamma, yayin da na Hisham yake da bene hawa ɗaya. A yau kwana 2 da kammala ginin gidan inda suke ta shirye-shiryen komawa. Hisham ne zaune a ɗakin da aka sauke Mamma. Suna tattaunawa ta dube shi ta ce, "Shalele, ban ji kana maganar siya wa matarka kayan ɗaki ba, ko me yasa?" Kallon ta yayi da mamaki ya ce, "Mamma, wane irin kaya zan siya mata kuma? Ba a ɗakin ki za ta zauna ba?" Baki sake Mamma ta kalle shi ta ce, "Ɗakina kuma? Lallai Shalele ba ka da mutunci. To dama na tambaye ka ne don na ji ta bakinka? Don ina son na ga iya gudun ruwanka ne, to buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Ina son daga yau ka fara siyayyar kayan lefe, duk abin da ake yi na lefe ban ɗauke maka ba daga nan zuwa kwana 5. Ka tabbatar ka haɗa komai. Ranar da muka cika kwana 10 da tarewa, a ranar za mu yi bikin ku. Za mu yi biki kamar kowane aure." Bayan kwana 2 su Mamma suka tare a sabon gidansu inda aka shirya walima wadda ta ƙayatar sosai. Duk da ba a wani taru ba kasancewarsu baƙi, sai dai 'yan uwansu na Sokoto sun zo, wanda sun ji takaicin zaman na su Mom a Kaduna. Don su kam so suka yi su koma can Sokoto cikin dangi su zauna. Haka nan dai Yayan Abban Hisham ya yi faɗan shi ya gaji ya shiga cikin 'yan taya murna da Allah ya tsare. Iyayen Laurat sun so zuwa, amma kasancewar nan da kwana 10 za a yi bikin tarewar Hajar, ya sa suka ce sai lokacin za su zo a yi bikin 'yarsu tare da su. Haka dai aka yi taro lafiya, aka watse lafiya, inda Mamma da Hisham suka shige tamfatsetsen gidansu mai kama da aljannar duniya. Yayin da su Inna Fatima suka koma gida, don dama ba su zo da Hajar ba. Za ta ci gaba da zama a can har lokacin da za ta tare. Kwana 2 da tarewarsu, amma har yanzu bai fara siyan komai na kayan lefe ba. Wannan ya sa Mamma ta ritsa shi yau da niyyar ko me yake yi yau sai ya je ya haɗo komai da komai, tunda abin nashi babu mutunci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.